Burin Asabe, burin Asabe, burin Asabe, burin Asabe, burin Asabe, burin Asabe, burin Asabe. Ku daina faɗa kan masoyi, kun ga wannan abai dace ba. Cikar natsuwa samun masoyin da ba zai maka ha'inci ba. Yawan damuwa na ce ki daina, ba kya yi rashin masoyi ba. Gari da yawa kina jina, ba kya yi rashin masoyi ba. Burin Asabe, burin Asabe, burin Asabe, burin Asabe, burin Asabe, burin Asabe, burin Asabe. Halin kirki kina nan da shi, ba za a yi miki gori ba.
Kamar yadda kuka sani, a kowace shekara muna tantance ma'aikatan da suka ƙware wajen aiki da ba da gudunmuwarsu a wannan asibiti, don ganin cewa wannan asibitin namu bai samu gazawa wajen kula da marasa lafiya. A gurguje, yanzu haka na san da marasa lafiya ba zan cika ku da surutu ba. Yanzu ne za ku san wannan gwarzon shekara wanda ya lashe wannan lambar yabo ba kowa ba ne, Dr. Kabir shi ne wannan babban nasara, shi yasa nake so ku ba shi hannu.
Na gode da irin wannan babbar gudunmawa da aka bani kuma na samu zakaran gwaji na wannan asibitin. Na gode.
A dakata, Dakta. Dr. Hamza, je ka duba ta. Je. You can continue.
To, don haka ina ƙara godiya ga Allah da wannan nasarar da muka samu a wannan asibiti, kuma aka zaɓo ni a cikin wanda ya samu gwarzon wannan shekara na samun gwarzon wannan lambar yabo. Na gode, na gode.
Allah zai baki lafiya, kin ji ko? Sannu. Sannu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa, yaya.
Yawwa. Farida, ya jikin nata?
Da sauƙi.
Allah ya baki lafiya. Amma wai menene ke damunta?
Jikinta dai da sauƙi, amma dai likita ya ce min ciwon zuciya yake damunta.
Ciwon zuciya?
Burin Asabe, burin Asabe, burin Asabe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Halin kirki kina nan da shi, ba za a yi miki gori ba.
Ciwon zuciya kuma.
Ka gyara rayuwa, kaga hakan ba daidai ne ba.
Ni abin ma har tsoro yake ban, yaya.
Ka sanya damuwa tsakanin su san bai dace ba.
Babu komai.
Burin Asabe, burin Asabe, burin Asabe, burin
Insha Allah za ta samu sauƙi. Bari in je in ga likita.
To.
Asabe, burin Asabe, burin Asabe, burin Asabe, burin Asabe.
Bara da in ji.
To, sai ka dawo.
Burin Asabe, burin Asabe, burin Asabe, burin Asabe, burin Asabe.
Ku daina faɗa kan masoyi, kun ga wannan bai dace ba. Cikar natsuwa samun masoyin da ba zai maka ha'inci ba. Yau.
Assalamu alaikum.
Wa alaiki salam. Fatan kun ba ma mara lafiyan nan da aka kawo jiya magani.
Eh, na duba ta kuma an mata duk abin da ya dace.
To masha Allah. Ai ko ƙara da kika zo. Akwai wadda aka kawo mara lafiya mai ciwon zuciya. Fatan an duba ta an ba ta magani ko?
Eh yallaɓai, an duba ta kamar yadda ya dace. Wai me yasa yallaɓai har yanzu baka je ka duba ta ba?
To ai kin san yanayi na jama'a. Amma insha Allahu da na gama abu idan ya sauƙi zan je in duba ta insha Allah.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Dakta.
Ha Nura. Sannu ma Nura.
Burin Asabe, burin Asabe,
Yalla barka da aiki.
Yawa, barka dai. Ya mai jiki?
Alhamdulillah dakta, jiki da sauƙi. Dama na zo ne na ji asalin abin da yake damunta, saboda na ji an ce kamar ciwon zuciya ne ke damunta.
Tabbas haka yake. To a bisa alamu kuma da muka yi da bincike ya nuna mana cewa akwai wani abu da yake damunta.
Amma dakta, ta yaya za mu tunkari wannan lamarin? Kuma me dalilin da ya sa hakan yake faruwa da ita bayan kuma a baya ba ta da wannan matsalar?
Tabbas a binciken da muka yi tana yawan tunani mai tsanani ne, shi ne ya haifar mata da wannan rashin lafiyar.
Amma likita, akwai wata hanyar da za mu bi domin ta samu sauƙi ko kuma a ce ta warke gaba ɗaya?
Tabbas muna da shi, amma raba ta da wannan ciwon sai ta samu abin da zuciyarta take so.
Kamar yaya?
To, za mu ɗora ta akan magani, sannan daga baya mu ga abin da Allah zai mana.
Ka gyara rayuwa, kaga hakan ba daidai ne.
To shikenan dakta, na gode sosai. Allah ya taimake mu.
Amin.
Burin Asabe, burin Asabe, burin Asabe, burin Asabe, burin Asabe, burin
Nusaiba.
Na?
Asabe.
Burin Asabe, burin Asabe, burin Asabe, burin Asabe.
Kamar kin san ke nake son gani, kwatsam sai ga ki.
Kamar ya nema na kake? Menene matsalar ka da ni ne wai?
Ina so za mu ɗan wata 'yan magana ne da ke dama.
Kamar wace iriyar magana kenan?
Wai me yasa duk lokacin da nake so mu yi magana da ke sai ki dinga nuna min ba haka ba, ba haka ba? Kuma bayan kin san menene yake kawo ni gare ki.
Dan Allah ka daina nema na. Kai harkar ka in yi tawa. Me matsalar ka da ni?
Kullum maganar ki ba ta wuce na ƙyale ki na ƙyale ki. Kuma bayan kin san da cewa ba laifi na ba ne.
To laifin wane ne?
Na san kin san me nake nufi.
Ni dai ban san komai ba. Kawai abin da na sani ka fita daga harkata, saboda ina da wanda nake so.
Burin Asabe, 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 burin Asabe.
Asabe?
Halin kirki kina nan da shi.
Kabir, ashe daman zan sake ganin ka kafin na mutu. Me yasa ka tafi ka bar ni a lokacin da nake neman taimakon ka?
Wallahi a lokacin da aka ce min an kawo wata mai ciwon zuciya, sai da na ji wannan yanayin a cikin jikina.
Ka guje ni a can. Allah ya haɗa mu a nan. Kabir, ka taimaka ka aure ni kafin na mutu.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Burin Asabe, burin Asabe, burin Asabe, burin Asabe, burin Asabe.